Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta. Yau za mu tashi ne a kashi na 23, inda ba ta da zaɓin da ya wuce bin shi ɗin, domin ta yi imani idan har ba ta bi shin ba zai iya komai a gaban Nana, sai dai ya barta da kunya. Ƙoƙarin tashi take, ya yi ƙoƙarin riƙo ta, haushi ya sa ta fizge hannunta tana ƙoƙarin fita. Ya janyo ta ya yi ta faɗa kan ƙirjin shi, take ya saki gwauron numfashi. Ƙoƙarin kwantar da kanta take saboda kada Nana ta tashi ta gansu cikin wannan halin. Ganin ya ƙi sakinta sai shinshinar ta yake yi ya sa ta saki kuka mara sauti, domin har ga Allah halin shi ya ishe ta. Jin kukan Anti Aisha ƙasa-ƙasa ya sa Nana ta farka, amma bata miƙe ba sai juyi take. Ganin Nana tana motsi ya sa ta yi jarumtar ture shi gefe kafin ya yi yunƙurin har ta fice. Binta ya yi tare da banko ƙofar. Tunda suka fita, Nana ta yi saurin tashi ta rufe ƙofar har da saka ki a jikin ƙofar. Dawowa ta yi ta zauna. Dama lafiyar Yaya Ahmad ƙalau, shine Anti Aisha ta ce ba shi da lafiya. Duk rabin abin da suka yi a kan idonta, ba dai ta san bata san yaushe ya shigo ba, amma ta farka ta ga Anti Aisha a kan ƙirjin shi har zuwa ture shin da ta yi kuma magiyar da ta dinga yi mishi. A haka ta zauna zugum ta har fitarsu. Babu jimawa ta fara jin ihun shi, wannan karan har da kukan antin nata. Har da kukan antin nata. To kun ji abin da ya sa Nana ba ta son dawowa gidan idan har Yaya Ahmad yana gari. Ta fi son kwana a hostel domin hankalinta ya fi kwanciya, saboda in yana wannan ihun ba ta iya bacci. Wannan kenan. To a haka Nana ta yi ta zama a falo har aka yi kiran magariba ba su fito ba. Gurnani da ihun shi babu wanda bata ji ba, wanda zuwa yanzu inda sabo ma ta saba. Tashi ta yi jiki babu ƙwari, ta shiga toilet ta ɗaura alwala, sannan ta tada sallah. Bayan ta yi sallah ta daɗe tana addu'o'i akan Allah ya shiryi yayan nata, idan kuma da gaske ne ba shi da lafiyan ne kamar yadda Anti Aisha ta gaya mata, to Allah ya yaye mishi wahala. Bayan ta idar fitowa ta yi, har sannan bata ji motsin fitowarsu ba, don haka sai ta koma falon ta yi zamanta. Ta san tana son shiga kicin domin girka musu abinci, amma ta kasa saboda idan har suna cikin wannan yanayi ba ta samun nutsuwar yin wani abu ko kaɗan. Dan ƙarar abu ta ji, koya ta ji ƙarar abu ta ji yanzu za ta rikice, kamar yadda yanzu kana ganin ta kasan a tsorace take. Haka ta yi ta zama har aka yi kiran sallar isha. Tashi ta yi a hankali tana sanda ta shiga bedroom ɗin ta sake yin alwala ta tada sallah kenan ta ji ƙaran fitowar shi. Ras ta ji gabanta ya faɗi. Take jikinta ya hau rawa. Ba ita ta dawo daidai ba har sai da ta ji ya buɗe ƙofar falo ya fita, wanda ta san masallaci ya tafi. Shi yasa bayan ta idar da sallah sai ta ƙi fita domin ba ta son ya shigo ya ganta. Ita idan yana cikin wannan yanayin tsoro yake bata. Tana nan a zaune har ta sake jin shigowar shi, sai da ta tabbatar ya shiga bedroom ɗin shi kafin ta fito a hankali ta koma falo har bacci ya ɗauke ta ba su fito ba. Bayan Anti Aisha ta fito ɗakin ta duba bata ga Nana ba, ƙarasowa falon ta yi. Nan ta ga Nana a kwance tana bacci, ta takure waje ɗaya, ga sanyin AC ya yawa. Ƙarasawa ta yi kusa da ita, ta tsugunna ta kai hannunta kan fuskar Nana. Buɗe idonta ta yi a kan fuskar Anti Aisha, kallonta take kamar yau ta saba ganinta, wanda kana gani ka san cikin maganin bacci take. Kafin can kuma ta zabura za ta miƙe. Riƙo ta Anti Aisha ta yi ta ce, "Nana, ni ce fa," ta faɗi maganar cikin rauni saboda ta ji tausayin yadda ta ga Nana kwance a falo. Bayan ta tambayi Yaya Ahmad lokacin da ya dawo masallaci, ta ce ina Nana, ya ce ba ta falo. Haka ne ya sa ta yi tunanin ko tana bedroom tana bacci ne. Sai gashi ta ganta a falo a kwance tana bacci. Tausayin Nana sosai ya kama ta, ta ce a ranta, "Allah sarki, da fa tana gidansu da tuni tana cikin 'yan uwanta, duk wannan tashin hankalin da bata gani ba. To amma ita ma ya za ta yi, sai dai duk su turo su taru su yi haƙuri." Shafa fuskar Nana ta yi da ɗan hannunta mai sanyi ta ce, "Nana, Me za ki ci in shiga kicin yanzu in dafa miki? A'a, ki bari anti, ni zan shiga yanzu in dama mana da kaina. Abin da ya sa ma ban dafa tun ɗazu ba saboda kaina ne yake min ciwo, amma yanzu ya daina. Tausayi sosai ta bata. Anti Aisha ta ce, ki bar shi Nana, mu je kicin in dama miki da kaina. Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, don Allah anti ki bari in dama muku da kaina. Ni fa bana jin yunwa, ke da yaya Ahmad ya kamata in yi wa abinci. Duk yadda anti Aisha ta so Nana ta bari ta dafa mata abinci, ƙi ta yi. Don haka sai ta je ta ja hannunta suka yi kicin ɗin. Suna shiga Nana ta janyo kujera ta ce, ki zauna anti, ni zan yi komai. Jan kujerar ta yi ta zauna, dama a gajiye take kafin ƙarfin hali kawai take yi. Ko da ta ce za ta dafa wa Nana abincin kawai daurewa za ta yi, amma ba don tana da ƙarfin dafawan ba. Zaune take abinta, Nana kuma ta ɗaura ruwan zafi a kan gas stove, ta ɗauko garin semovita bayan ta yi talge, suna ta hiransu gwanin sha'awa. Sannan ta haɗa miya ta ce, Anti Aisha, wai ina yaya Ahmad ne? Ko dai bacci yake yi? Na ji shi shiru. Anti Aisha ta ce, ya fita, ina jin lokacin kina bacci a falo. Nana ta ce, a to yayi maza ya dawo domin yau best food ɗin shi nake yi. Dariya suka sa baki ɗaya kafin Anti Aisha ta ce, dama ai tun da na ga kin ɗaura tuwo na san ba dan ni kike girkin nan ba, saboda yayanki kike yi. Dariya Nana ta yi ta ce, haba dai anti, saboda mu gaba ɗaya nake yi, domin kin san ina son tuwo miyar kuka ta ji man shanu. To tun da Allah ya sa muna da man shanun, ai sai mu yi ta cin tuwo, kuma shi ma yaya Ahmad yana son miyar kuka da man shanu. Anti ta ce, ku yi ta ci dai, amma ni dai bana cin girkin ku. Dariya Nana ta yi ta ce, anti kin san Allah mamaki kike ban, a ce mutum kullum baya cin abu mai nauyi, kullum cikin shan kayan fruit yake, kuma wai suna ƙosar da ke. Dariya anti Aisha ta yi ta ce, suna ƙosar da ni mana, kuma suna gyara min jiki. Ku dai ku je ku yi ta cin abu mai nauyi gaba sai kun kasa tashi. Turo baki Nana ta yi ta ce, anti kenan, amma duk da nake cin abu mai nauyi ai ban kai ki ƙiba ba, tunda kalle ni fa guda nawa nake. Anti Aisha ta ce, mu je zuwa dai, daɗin abin ni ma ba ƙibar gare ni sosai ba, ba za a kira ni siririya ba, ba za a kira ni mai ƙiba ba, tsaka-tsakai nake. Ni fa abin da ya sa kika yi min kallon ƙiba saboda waɗannan abin ne, ta nuna ƙirjinta da mazaunanta. Dariya Nana ta ƙyalƙyale da shi ta ce, kai anti ba za ki kashe ni ba. Shigowar yaya Ahmad ce ta katse musu dariyarsu. Ƙarasowa kicin ɗin ya yi da ledoji a hannun shi. Da sauri Nana ta wanke hannunta ta karɓa suna mishi sannu da zuwa. Amsa ya yi cikin sakin fuska ya ce, na ji ƙamshi na tashi ne. Me ake dafa mana ne ƙanwar mu? Dariya Nana ta yi ta ce, yaya yau best food ɗinka nake yi. Murmushi yaya sosai ya ce, tuwo miyar kuka da man shanu kike nufi? Gyaɗa mashi kai Nana ta yi tana murmushi ya ce, wow, godiya nake Nana Khadija. Allah ya yi albarka. Amin yaya, cewar Nana. Ɗauko kujera ya yi ya matso gab da Anti Aisha ya shafo fuskarta ya ce, sweet ba magana ko kina kallon na shigo mai makon ki taso da gudu ki rungume ni, amma sai kika yi zaman ki kina kallo na. To ni bari in run. Kafin ya ƙarasa maganar ta ja da baya ta ce, haba honey, ba na jin daɗin jikina ne shi yasa ban taso ba. Baka ga Nana ce take girkin ba? Ya ce, ba wani nan, kawai ki ce saboda yau an yi abin da ba kya so shi yasa kike jin haushi, saboda Nana ta yi abincin da muka fi so ke kuma ba kya so shi ne kawai. Marairaice fuska ta yi ta ce, ba haka ba ne honey, Allah da gaske ba na jin daɗin jikina shi yasa ka ganni a zaune. Matsota ya ƙara yi yana cewa, to me ke damun bebin Ahmad ne? Babu komai, kawai gajiya ne, maybe idan na huta zan wartsake. Kashe mata ido ya yi ya ce, aikin me kika yi heartbeat? Ganin yana son bata kunya ne ya sa ta ce, ka san yau mun jima a makaranta kuma lecture ɗin yau ta yi zafi sosai. Ya ce, eh haka ne kam. To kaga kuwa ina buƙatar hutawa saboda gobe muna da lectures 10:30. Ya ce, gaskiya ne, gashi ina son ki ɗan yi min wani aiki before sleep. Ya ƙarasa maganar yana mai busa mata iska a kan fuskarta. Shiru ta yi bata sake cewa komai ba domin ta san inda zancen shi ya dosa.
Buɗe ledojin da ya shigo da su ta yi don ta kau da zancen nashi. To masu dakon mu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta, wato Bebin Bebi. Idan yanzu aka zo wannan tasha tamu, za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo ya fito zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.